Aya ce guda ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan ka riƙe ta kana yin aikinta yaumiyan, wato daily kenan in ji Turawa ko, in ka riƙe ta kana yin ta kullum, da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala ba za ka yi ƙunci na rayuwa ba. Eh, ba za ka yi ƙunci na rayuwa ba da izinin Allah. Ko me kake buƙata na arziki Allah zai hore ma. Eh, Allah zai hore ma in dai za ka ɗauki laziminta kana yi kullum, ko da safe, ko da rana, ko da yamma, ko da daddare, kowane lokaci ka yi ta adadin da ake nema daga gare ka. To in Allah da gidanka ba za a yi yunwa ba, ba za a yi tsiraici ba, sannan ba za a yi talauci ba. Allah ta'ala ya datar da mu da ijaba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annabul Hamid. A wannan aya tana cikin Suratul Ankabut. Suratul Ankabut aya ta 60 cikin surar. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Kai daga jin ayar ka san eh lalle abin da ake nema za a samu. Allah yana cewa da yawa daga dabbobi ma'abota buƙata izuwa abinci ba ta wato iya ɗaukan arzikinta, ba ta in ta samu kuma ba ta aje shi don gobe. Misali dabbobi, misali tsuntsaye, amma Allah yake azurta ta, yake azurta ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa da za ku dogara da Allah irin yadda tsuntsu yake dogara da shi, da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsun. Tsuntsu yana wayar gari cikinsa ba komi, amma kuma kan isa ma kuma ciki ya cika, kuma ba zai ɗebi wani ya aje don gobe ba. Saboda haka to ayar wannan ita ake karantawa da niyyar samun arziki, da niyyar samun buɗi, ake karanta ta ƙafa 100 kullum. In ka riƙe ta, na faɗa muku da izinin Allah ba za ka yi tsiraici ba, ba za ka yi talauci ba, ba za ka yi yunwa ba da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk inda kake arzikinka sai ya dinga bin ka. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.